Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na 5. Yana gama ƙarasowa gurinta ya haɗe ta da jikin shi. Wani irin zirge a gaba ɗaya ilahirin jikinsa mai kama da shaki. Sauran idanunta ta yi, bakinta da jikinta na wani irin rawa. Sai yanzu nadamar abin da ta aikata ya shige ta. Tsoro da matsanancin firgici Jaguwa ya hango a tare da ita. Bai yi mamaki ba don ya san dole yanayinsa ya tsoratar da ita. Muryarta na rawa ta ce, Ka yi haƙuri don Allah, kar ka mun komai, kar ka yi raping ɗina." Ta ƙarasa maganar cike da tsoro. Shiru yana kallonta yadda take motsa ɗan siraran lips ɗinta masu matuƙar sha'awa. Kallonta kawai Jaguwa yake yana tunanin abin da zai mata wanda zai sa ya huce abin da ta yi masa. Ba zai iya yafa marin da ta yi masa ba. "Please let me go." Ta sake magana cikin yanayin tsoro. Murmushin mugunta ya yi mai sauti wanda hakan ya sa ta yi saurin ƙanƙama jikinta wuri ɗaya. Taku ɗaya ya yi ya janye hannunsa ɗaya da ya tokare a jikin bango yana ci gaba da murmusawa. Ganin haka ya sa ta yi yunƙurin barin gun, ba ta kai ga taku ɗaya ba ya fusgo ta da ƙarfin gaske ya maida ta jikin bango ya kafe ta da idanun shi. Ta rufe idanunta a matuƙar tsorace, musamman ganin yadda ya ɗago hannu kamar zai sauke mata mari. Har lokacin mamakinta yake da ganin irin courage ɗinta da har ta iya ɗaga hannu ta mare shi. "You dare slap Jaguar?" Ya faɗa yana kallonta cikin love voice ɗinsa mai daɗin saurara wanda ita kanta ta ɗin sai da ta kasa jurewa ta buɗe idanunta ras. "Zan so ganin courage ɗinki fiye da hakan. Saboda ke ce mace ta farko bayan mahaifiyata da ta taɓa lafiyar fuskata. Ke, hatta a cikin jinsin maza ba a samu wanda ya taɓa ko da shafa fuskata ba, bare mari sai ke." Yi maganar yana nuna ta da yatsansa. "Tabbas kina da courage. And I must see it. I must congratulate for it. Well done." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin kai lips ɗinsa kan nata. Da sauri ta ɗauke kanta gefe, murmushi Jaguwa ya kuma yi mai sauti. "Na san abin da kika tsana a yanzu bai wuce taɓa lafiyar jikinki ko raping ɗinki ba, saboda shine kalmar tafi ɗaga miki hankali da ganina. Ban taɓa raping ɗin ɗiyar kowa ba, ban taɓa mu'amala da ɗiyar kowa ba ba tare da amincewarta ba, sai dai lallai zan aikata hakan da ke." Ya tsaya yana kallonta na wasu sakwanni sannan ya furzar da iska mai zafi. "Zan aikata son raina da ke, sai na yi kace-kace da ke ta yadda ba za ki sake moruwa ba, bare ki mari mutum kamar ni." Yana gama faɗar haka ya finciko ta ya yi falo ya yi wurgi da ita a tsakiyar falon, sannan ya yi taku ɗaya biyu ya zauna a mazauninsa. Ta durƙushe a gigice tana kallon iyayenta ta ƙasan idanunta kafin daga baya ta ƙaraso kusa da mominta. Umarni Jaguwa ya ba wa Anas, take suka bi umarninsa ya maida idanun shi a kanta. "Minti 10 na baki ki shiga ki ɗora min lafiyayyen abinci. Tun a gidan uwarki da ubanki zan so ma baki punishment kafin na yi mai gaba ɗaya da ke." Kin tashi ta yi tana sake makalewa a jikin mahaifiyarta, wani irin razananniyar tsawa ya buga mata. "Ki tashi ki yi abin da na saka ki kafin na sa a tarwatsa mu kwakwalwar wannan." Ya nuna minista da ke durƙushe. "Tashi Tanu, ki masa abin da ya buƙata." Hannunta ta shiga girgizawa momi alamun ba za ta iya ba. Gani ta yi Anas ya juyo a fusace ya yi kan mahaifinta da bindiga. "Ka tsaya don girman Allah zan yi, kar ka kashe min abbana. Duk abin da kuka ce zan yi." Ta miƙe jikinta na rawa ta hanyar kicin tana waiwayen bayanta. Ruwansa idanu Jaguwa ya yi, zuciyarsa na da farfasa da zafi. Mintuna kaɗan ta dawo falon hannunta ɗauke da tire wanda ta jera plate ɗin abinci tana ƙoƙarin ajiyewa. Jabir ya ɗauki ruwan da ya sa ɗaya daga cikin masu aikin gidan ta kawo musu. Ya kafa a bakinsa. Jaguwa kuwa cikin wani irin salon mugunta ya sa ƙafarsa ɗaya ya daki ƙasan tiran. Tun kafin ta ƙarasa ajiyewa take tiran abincin ya yi sama ya zube a jikinta. Kwanukan suka tarwatse, duk jikinta ya ɓaci da jalof ɗin makaroni. Gaba ɗaya su Jabi suka juyo don dama ba su juya duka ba, suna buƙatar ganin abin da ke faruwa. Cike da izza yake kallonta, ita ma kallonsa take kamar za ta yi kuka. Dariya ta so bashi saboda yadda ta yi da fuskar, sai dai ya ƙoƙarin haɗe dariyar da ke neman kufce masa. Muryarsa a kasalance soma magana. "Babu abin da zan yi da wannan banzan abincin na gidanku.
Na yi haka ne don na wahalar da ke, sannan wannan ne lafiyayyen abinci? Irin wannan abincin uwarki take dafa wa ubanki? Yi magana kamar ba daga bakinsa ya fito ba. Wallahi, wallahi sai kin yi ɗakin sanin marina a rayuwarki. Ya dinga zazzaga mata bala'i, gaba ɗaya ta rikice, sai a lokacin iyayenta suka fahimci abin da ya faru a ɗakin. Anas ya tsaya kawai yana kallon Jaguwa da ke masifa abin da bai taɓa gani ya yi ba a tun tasowarsu. Wannan shine karo na farko. Cike da kuzari ya miƙe ya damƙi bayan wuyanta ya nufi hanyar fita da ita. Nan iyayenta suka shiga bashi haƙuri, gang ɗinsa suka soma shirin fita, still Jaguwa na riƙe da wuyan Tanwir. Please dan Allah ku bar mana ƴarmu, kar ku kashe mana ita, ba ni da kowa sai. Shhh. Ya sauran katse su tare da cewa, tare da ita za mu tafi, idan kuka yi kuskuren shaidawa polis tabbas za ku rasa ɗiyar har abada. Jaguwa ya faɗa tare da fusgar Tanwir wacce tun da suka fito idanunta ke rufe saboda tashin hankali. Jin da ta yi zai tafi da ita ya sa ta buɗe idanunta tas ta sama ƙoƙarin gudu. Cap Jaguwa ya ɗaga ta ya ɗaura ta a saman kafaɗarsa, tana ihu tana kiran sunan iyayenta tana dukan bayansa. Sai dai bai dire ta a ko'ina ba sai a cikin motarsa. Fito Jabir ya yi da bakinsa, duk suka hallara suka shiga motocinsu suka ja da ƙarfin gaske. Hajiya Zainab na jin barinsa gidan ta soma buga kanta da kujera tana ihu tana kuka. Shikenan sun tafi min da yarinya. Minista ya miƙe ya nufi ɗakinsa ya ɗauko wayarsa ya soma zagaye falon yana neman lambar polis. Ta miƙe a firgice ta fisge wayar ta miƙe a firgice ta fisge wayar ta yi jifa da shi. Idan ka kira su za su kashe min ‘yata, shikenan na saura bani da kowa. Ta ƙarasa maganar tana zaman daishin a ƙasa tana dukan cinyarta. Ya ƙaraso gare ta ya dafa kafaɗarta. Kwantar da hankalinki, dole sai hukuma ta shiga cikin wannan matsalar. Babu abin da za su yi, sun faɗi haka ne saboda su tsoratar da mu. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya sake ɗaukar wayarsa ya kira lambar IG. Cikin sa'a bugu ɗaya IG ya ɗauka, ko cikakken minti 10 ba a yi da tafiyar su Jaguwa ba, polis suka ƙaraso har da Ibrahim. Da ya sami kiran minista sun so su bi bayan su, Hajiya Zainab ta hana su. Tana tabbatar masu da abin da 'yan fashin suka shaida mata. Wannan ba wani abin damuwa ba ne Hajiya. Za mu san abin yi, ina kyamarar gidan take, ta haka za mu samu sauƙin bincike. Kai tsaye minista ya yi hanyar wajen da su, yayin da Ibrahim ya yi mutuwar tsaye ƙirjinsa na wani irin mahaukacin bugu. Nan polis suka shiga binciken gidan, sai dai babu wata hanya da su Jaguwa suka bari domin gano su, sun ɓata komai. Jinjina kai SP ya yi, waɗannan 'yan fashin sun san abin da suke, sannan sun ƙware matuƙa a gurin ta'addanci, sai dai duk da haka za mu san abin yi, za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu. Suka ci gaba da zagaye gidan inda suka dinga cin karo da polisawan da ke tsare da gidan a kwance da alamun wani abu aka shaƙa musu. Wani irin gudu motocinsu ke yi a saman titi kamar za su tashi sama, yayin da Tanwir take wani irin kuka a jikin Jaguwa har da cizonsa, sai dai ko gizo bai yi ba. Ganin ta dame sa da kuka ya sa ya yi mata mugun bugu a kafaɗarta, nan take ta sulale a jikinsa ta sume kamar matacciya. Bata ƙara sanin inda kanta yake ba har suka iso gidansa. Jabir ya yi ƙoƙarin ɗaukar ta zuwa ciki, Jaguwa ya yi saurin dakatar da shi ta hanyar buga masa muguwar tsawa. Ya zagaya da kansa ya ɗauke ta ya saɓa ta a kafaɗarsa zuwa cikin gidan. Me ke damunsa? Me yasa ya ɗauko ta? Jabir ya tambayi Anas da ke tsaye kusa da shi yana ƙoƙarin cire face mask ɗin fuskar shi. Ni fa ina tsoron kar ɗauko wannan yarinyar ya sa mu a matsala fa. Ɗan minista ce. Shhh. Duk kun shiru, boss ya san me yake, babu abin da zai faru. Anas ya ba su amsa yana cire safar hannunsa, duk suka kalli juna da sauran don kusan a tsorace suke, sannan suka nufi wani ɓangare na gidan da jakunkunan kuɗi. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce da ita, direct ya ƙarasa da ita bakin makeken gadonsa ya shimfiɗe ta kamar wata bebi yana ƙoƙarin ɗagowa. Idanunsa suka kuma faɗawa kan 'yan nonuwan da rigar baccinta ta janye zuwa gefe guda, har yana iya ganin kan nipples ɗinta da ke tsaye cikakku gwanin burgewa. Wani irin yawu ya haɗiye kamar wanda aka taɓa, ya yi saurin miƙewa yana mai rintsa idanunsa na saƙon 2. Sannan ya buɗe su ya sake ƙura mata ido. Yarinyar ta haɗu sosai, ya furta hakan a ƙasan ransa.
Girgiza kanshi yayi, ya shiga bathroom ɗinsa da ke manne da ɗakin, ya ɗibo ruwa a cikin roba, ya dawo ya zauna kusa da ita, ya dinga shafa mata ruwan a fuskarta zuwa ƙirjinta. A hankali ta sauke nauyin ajiyar zuciya, sannan ta ci gaba da sauke numfashi da ƙyar. Fuskarta ta yi jazik saboda kukan da ta yi. Gashin kanta ya kwanto gefen fuskarta, sauko da kyakkyawan idanun shi yayi akan cinyoyinta da ke waje dalilin rashin saukowar rigar baccin sosai. Kallonta yake har sanda ta takure jikinta guri ɗaya tana turo masa ƙaramin bakinta. Ya kai hannunsa ya ja blanket ɗin da ke gefe ya rufe mata jiki, yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Sanyin AC ɗin ɗakin ya ji ya yi yawa, ya ɗauki remote ya rage. Maimakon ya fita, sai ya tsinci kanshi da zama kan side ɗin shi mai taushi da kyau. Fuskar shi na fuskantar ta, har wani lumshe ido yake yana ci gaba da kallonta kwance a takure yayin da numfashinta ke sauka a hankali. Ya jima zaune, daga bisani ya kashe lights ɗin ɗaki sai hasken corridor da ke haskata. Cike da jarumta ya soma cire kayan jikinsa, ya nufi bayi ya tsaya yana sakarwa jikinsa ruwa. Bai daɗe ba ya fito ya sauya kaya ya fita daga ɗakin zuwa wani ɗakin da ke kallon wanda take kwance. Ya kulle kansa, dama kuma ƙa'ida ne duk sanda ya yi operation sai ya yi wannan wankan tare da keɓe kanshi. Washe gari a hankali ta soma motsa idanunta da miƙa har ta farka tana buɗe idanunta kaɗan-kaɗan. Ganin inda take ya sa ta ƙarasa buɗe idanunta da sauri. Tana kallon ɗakin da ta tsinci kanta, babu abin da babu na more rayuwar duniya, ga wani sirritaccen ƙamshi na musamman da ke tashi mai haɗe da sanyin AC. Lokaci ɗaya zuciyarta ta yi wani irin bugawa da ƙarfin gaske. Rantsa idanuwanta ta yi saboda motsin taɓa ƙofar ɗakin da ta ji an yi, don ba ta son ganin fuskar mutumin da ya ɗauko ta daga gidan iyayenta. Tsawa ta ji an buga mata, "Ke, don ubanki zaman me kike yi? Ki fito min daga ɗaki." Cike da razana ta buɗe idanunta, wanda ta gani tsaye a gabanta ne ya sa ta zaro idanuwanta waje cike da mamaki. Yana tsaye a gabanta riƙe da gefen ƙugunsa ya haɗa girar sama da ta ƙasa, idanunta ta murza domin tabbatar wa kanta mafarki ne ko kuwa zahiri shine take gani a gabansa. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.